A kan hanyarsa daga Ibi zuwa Jalingo, Alhaji Hamisu Wadume ya gamu da wasu matasa da ke kan titi inda suke ci gaba da bayyana farin cikinsu dangane da jin labarin zai wuce a kan titin zuwa garinsu. Matasan dai da ke garin Gareji da aka fi sani da suna Gindin Ɗoruwa, yayin da suka ci gaba da nuna murna da kuma farin ciki a kan titina, inda suka rungumi Honorable Hamisu Wadume zuwa fadar mai girma na wannan garin. Nan take suka shiga domin bayyana wa sarki irin halin da Hamisu Wadume ya shiga da kuma lokacin da Allah ya fitowarsa. A nan ne ma mai girma ya baiwa Honorable Hamisu dama ya ɗan yi tofa albarkacin bakinsa dangane da ziyartar wannan fada. Nan take Honorable Hamisu Wadume ya fara wasu jawabai kamar haka.
Kowa ba wani ba ne min Allah ne. Na tattara na bar masa saboda shi yake da hukunci. Gani a gidan yari ga wannan bawan Allah Biliya ya sha zuwa gurina. Da aka kai ni gidan yari, wanda ya sanadiya suka kai ni gidan yari ya zo ya same ni a gurin Abba Kyari. An sanda na gaya masa na ce to ni na roƙi Allah kamar yadda na zo nan ina ta roƙon Allah duk wanda ya yi wannan sanadiya shi ma Allah ya kawo shi. To yau Allah ya kawo ka, kai ma in an zalunce ka ne kai addu'a Allah zai saka ba. Wannan shine abin da na gaya masa na kuma tafi na bar shi, amma ina masa fatan alheri kuma Allah ya fidda shi banda mugunta da shi. An san sa da ya gaya mu ya ce mu ni ba ce mun kai barawo ba, ba ce mun kai dan ta'adda ba, an ce mun kana sayan motoci. Yan siyasa ne suka sa ni suka ce mun ya kamata in kama ka. Na ce to a matsayin ka na hukuma da ka gayyace ni ka tuhume ni ko kana bincike na akan kaga an gane da kuɗi, to watakila da zan gane cewa a matsayin kai kana yin aikin hukuma na tsakaninka da Allah. To amma waye yana da kuɗi ba zai so abin da yake so ba, ba zai saya abin da yake so ba. Jaki kake so in saya in hau, ko kuma su da suka gaya maka jaki suke so in saya in hau? Da na sai jaki ne za su dinga zagi na, to tunda na sai moto ba zai zama hasada. To ni su ma ba su ban tuna su a rayuwa, ni na bar ma Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina godiya da irin soyayyar da mutanen garin nan suka nuna min. Na zo zan je Jalingo, na ce zan tsaya in gaishe da mutane, suka ce lalle in zo masarauta. Abin da na yi gaisuwan da in a masarauta bukatar su ya biya. Kuma ina so in tabbatar wa mutane tun da na taso daga Wukari nake bin hanya nake kallo, na kalla inda wutar NEPA ya zo ya tsaya. Ba za mu zaɓi sanata, mu zaɓi reps, mu mu ɗauki ƙuri'ar mu muna bayarwa, mu hana idon mu bacci, mu matanmu, ‘ya'yanmu da yunwa da ƙishin ruwa, mu je mu tsaya, mu mu musu hanyar arziki, mu su bar mu a rana. Duk mutumin da ka zaɓe shi, duk mutumin da ka zaɓe shi, kai kai masa hanyar arziki. Saboda kai kana nan a ranar da ka zaɓe shi, ka kai shi da shi da matan shi da yaran shi, duk sun fi ka kwanciyar hankali, sun fi ka wadata, sun fi ka arziki, amma kuma kai ne sanadiyar arzikin su. Abin da suke ba mu tukuici ne, kar mutum ya zo ɗauki naira 50,000, 100,000 ko miliyan ya ba muna sai kayi sai kayi, ya zalunce mu ne. Idan ba za mu dinga tuna bayan mu, ƙannan mu da 'ya'yanmu da kuma abin da zai zo faru a gaba, ba za mu tuna wannan ba, to wahala na kawo. Duk kowane shekara in ya zagayo mu zaɓe su su tafi. In wani shekara zuwa sake zuwa mana alƙawari mu zaɓe su su tafi. Mu za mu ci gaba da kasancewa a matsayin masu zaɓa, ana mana alƙawari ba a cikawa, gobe kuma wani ya canzo da kalan nashi, to wannan illa ne a gare mu. Ana ba da aikin police, ana ba da aikin road safety, custom, migration, duk wayannan wannan muke zaɓen su nan suna da daman wannan. Sai dai mutum ya zo ya karanta maka ƙarya ya ce ba ba su sulo ba. Da kuɗinsa da muka kai shi ya samu zai iya kai mu wannan. To da wannan nake so in tabbatar wa mutane, na yi magana da Ayuba Zaku, na san ya ma mutane kuskure a garin nan da yawa, ba kaɗan ba. Na gaya wa Jimbuta an ce akwai menene nashi a garin nan, duka su ma an ba su abu ba sanin damuwar talaka suke ba, damuwar ajiyar su sani. To ina son tabbatar muku, zan je in gaya musu Kamar yadda na je na gaya musu ansan da suka bani, haka zan dawo mu zo sake gaya musu. In suka min ƙarya, suka yaudara, zan fito in gaya musu gaskiya, ba na jin tsoron kowa. Lallai al'umman garin nan, wutan NEPA yana da muhimmanci a gare su. Rayuwar nan akwai ƙauyuka da ba su kai ko kusa da nan ma, in ka kalle suna da wutan NEPA. Daji ne ma wanda daga Fulani ne sai tubabe suke rayuwa gurin, amma an kai musu wutan NEPA a wasu wurare. Amma ba za a ce babban gari irin nan suna ba da kuri'a jan wutan NEPA, a gagara sa musu wutan NEPA, sai gobe a da a yaudare su. To mun fita daga cikin wannan lamarin. Ina so in tabbatar muku ina daga ciki, ina da hannu da in hakan bai samu ba, ni ma bana cikin tafiya, zan fito in faɗa wa mutane gaskiya. Wannan shine abubuwan da yake da akwai. Na ce in zo fada in gaya ma mai martaba da kuma al'umman garin ga matakina ga kuma manufana. Amma ni ba matsayi nake a siyasa, amma ina tare da mutane, kuma dama can ban neman matsayi ba. Rayuwa ne wanda ni in Allah ya bani zan ba mutane. Idan kuma ɗan siyasa ba zai taimaki mutane ba, ba na yin shi. Ni haka nake rayuwa. Wannan shine roƙona, wannan kuma shine godiyana, wannan kuma shine addu'an da nake ma wannan masarauta da al'umman garin nan. Allah ya kawo musu inganci, Allah azurta ku da arziki mai albarka.